Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biyo da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Anisa ke faɗa wa Siya Muktar halin da Bello ke ciki. Nan dukkanin su hankali ya tashi da ke faɗin, dama na faɗa muku ba lafiya ba, wani abin ya samu Anisa ko kuma Bello. Cikin ruɗewa ya Muktar ya ce, "Dada, ku shirya mu tafi saboda Anisa yarinya ce, ba za ta iya da Bello ba." Da sauri da ta miƙe tana faɗin, "To mun tari mu hanzarta mu je mu ga halin da Bellon ke ciki." Bai ƙara magana ba ya fice. Anti Rahila ta mara masa baya. Ba su tsaya ɗaukan komai ba. Dada ta ɗauko mayafinta, Anti Rahila ma haka tana goye da Jiniyo, shi kuwa ya Muktar yana ɗauke ne da Hibba. Wayarsa kaɗai ya ɗauka suka fito. Malam Inuwa ne ya tuka su, sauran tawagar su kuma suka rufa musu baya. Kafin su bar gidan sai da Anti Rahila ta ce wasu Alheri su kula da gidan sosai, sannan ta sanar da su halin da ake ciki. Hakika su ma sun jajanta wa lamarin Mr. Bello da aka ce musu ba shi da lafiya. A ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Anisa ta salibar da wayar daga kunnanta tana ƙara sautin kukanta. Bello yana kallanta yana so ya yi magana amma kuma ya kasa. Sai dai yana kallanta da idanuwansa wanda suka gaji da zubar da ƙwalla. Anisa ta matso kusa da shi ta riƙe hannayensa tana kallonsa. Kai tsaye bata samu zarafin magana ba, illa fashewa da ta yi da kuka saboda tausayin da yake bata idan ta kalle shi. Gefen gadon ta jinginar da kanta tana kuka mai cin rai da tausayinsa. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka sannan ta miƙe zaune ta share ƙwalla. Kallonsa ta yi tana faɗin, "Na san ka gaji da kwanciya ko?" Ƙuri ya yi mata da ido. Cikin zubar hawaye ta ce, "Na san kuma kana buƙatar a canja maka kaya da wajen kwanciya ko?" Limshe ido yayi ya buɗe yana kallonta. Kuka Anisa ta ƙara fashewa da shi ta ce, "Ya zan yi? Ban san ya zan yi ba." Haka take ta faɗi tana ƙara kuka. Nan ma sai da ta gaji da kukan sannan ta tashi ta fara ƙoƙarin ɗaga shi, amma ta kasa, sai ma faɗawa da ta yi kansa tana nishi. Ɗagowa ta yi tana kallonsa tana share ƙwalla. Rasa yadda za ta yi da shi ta yi, sai kawai ta fice daga ɗakin tana share ƙwallar tausayin halin da Bello ke ciki. Harabar gidan ta fita tana kuka. Salihu mai gadi na ganin ta haka hankalinsa ya tashi yana tambayar ta ko lafiya? Cikin kuka Anisa ta ce, "Dan Allah zo ka taimaka min." Cike da tausayin ta ya kalle ta ya ce, "Jikin alhajin ne?" Kai ta gyaɗa sannan ta juya ta koma cikin gida. Ya bi bayan ta tiryan tiryan har bedroom ɗin Bello. Halin da Salihu mai gadi ya iske Bello a ciki shi ma sai da ya masa kwalla. Cikin hawaye durƙushe gaban gadon yana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhaji, me faru da kai haka?" Anisa da ke sharar kwalla kanta har ya fara ciwo saboda kuka ta ce, "Don Allah ka taimaka min mu canja masa kaya." Cikin sauri ya miƙe yana faɗin, "To Allah sarki." Share kwalla yake shi ma. Wajen kansa ta ɗago, shi kuma ya kama kafafunsa suka sauya mai wajen zama suka mai da shi tsakiyar gadon saboda wajen ya riga ya ɓaci da fitsari. Da hanzari ta buɗe wardrobe ɗinsa ta lalubo jallabiya ta miƙa wa Salihu mai gadi. Ita ta yi ƙarfin halin zare mai rigar baccin da ke jikinsa tana yi tana share ƙwalla. Haka zalika ita ce ta cire masa wandon barcin jikin nasa. Salihu na taimaka mata. Kasa jurar kallonsa ta yi ta juya baya tana faɗin, "Ka canja mai wandon jikinsa, ba zan iya ba," ta faɗa tana share ƙwalla. Wajen wardrobe ta koma ta sake ciro wani wandon ta mika wa Salihu, duk da haka bata juyo ba. Salihu mai gadi shi ya cire masa wandon jikinsa wanda ya gama jikewa da fitsari ya saka masa wanda ta miƙo masa. Wajen saka jallabiya ne sai da ta taimaka masa. Suka mai da shi suka kwantar yana bin su da ido. Wannan karan babu hawaye. Sai dai daga ganin yadda yake limshe ido zaka fahimci tsantsar halin da yake ciki. Kwashe kayan da suka cire mai ta yi ta shiga ban ɗaki da su ta jika a cikin bokiti ta fito. Nan Salihu mai gadi ya fice ya bar ta tana zaune a ƙasan kafet. Ta yi tagumi lokaci bayan lokaci tana share kwalla. Wayarsa da ke yashi a ƙasa ta ɗauka, ko da ta duba wayar ta mutu saboda tsabar kira tun safe. Tana nan zaune tana kallonsa, bayan lokaci shi ma yana kallonta. Daga baya kuma sai ya limshe idanuwansa, sai ya raɗe a haka ya sake buɗewa.
Tun tana share hawaye har idanuwanta suka bushe. Tunawa da ta yi bata yi sallah bane yasa ta zabura ta miƙe ta faɗa ban ɗakin sa ta ɗauro alwala. Ta fito kenan sai ta tuna ba ta da hijabi a ɗakin. Da hanzari ta kama hanyar fita daga bedroom ɗin, sai ta ji kamar yana kallonta. Tana juyawa ta ga idanuwansa a kanta. Tausayinsa ne ya ƙara kama ta. Cikin muryar kuka ta ce, "Zan dawo, hijabi zan ɗauko." Yana so ya yi magana amma kuma ba hali. Limshe ido yayi ya buɗe har ta fice daga ɗakin zuwa ɗakinta. Hijabi ta ɗauko ta dawo bedroom ɗin, yana kallon ta ta kabbara sallah. Shi ma yana so tun ɗazu zai yi sallah amma babu baki kuma babu alamar da zai nuna hakan. Bayan ta idar da sallar isha, shafa'i da wuturi ta yi. Ta dokar da kai tana addu'a tana hawaye. Tana waigowa suka haɗa ido, cikin tausayinsa ta ce, "Ko kana so ka yi sallah?" Limshe ido yayi ya buɗe mata alamar e. Miƙewa ta yi ta cire hijabi, sannan ta isa kusa da shi, da ƙyar ta iya ɗago kansa. Ta kara masa wani filo a bayansa ya ɗan ɗago. Ta ja da baya tana numfashi, tana kallonsa. Ya mai da idanuwansa sama kawai yana kissima yana alwala ne. Kallonsa take cike da tausayi, lokaci bayan lokaci tana share ƙwalla. Yana yi yawu na zuba ta gefen bakinsa. Idan Anisa na kallonsa ji take yi kamar ta saka kuka, amma kuma zuciyarta ta ƙeƙashe da tausayin Bello. Tana nan zaune ta tasa shi gaba tana kallonsa. Ƙarfe 10 na dare, Anisa ta ji ƙarar buɗe gate da shigowar motocin tawagar ya Muktar. Salihu mai gadi ne ke musu barka da zuwa. Ba su da sukunin amsawa suka nufi cikin gida. Dada ce a gaba kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta gaban Bello. Sun wuce falon farko suka ji basu ji motsin kowa ba. Sun isa falo na biyu suna raka sallama, Anisa ta zabura ta miƙe ta buɗe ƙofa, idanuwanta sun kumbura saboda tsabar kuka. Tana ganin su Dada, ta isa jikin Dada ta faɗa, tana sakin kukan da take makalewa tun ɗazu a cikin zuciyarta. Rungume ta Dada ta yi tana faɗin, "Bar kuka Anisa." Ita ma sharar ƙwallo take yi. Ya Muktar bai tsaya ba, ya nufi cikin bedroom ɗin ɗauke da Hibba da ta yi barci. Anti Rahila ta bi bayansa. Dada ta riko hannun Anisa suka mara musu baya, Anisa na sharar ƙwalla. Ganin Bello gashi kwance da filon da Anisa ta kara mai a baya, ya zame kansa yayi gefe, yawu na zuba daga bakinsa. Jikin Muktar ne ya shiga rawa, Dada kuwa sai ta damƙe hannun Anisa saboda ji take yi kamar za ta faɗi. Anti Rahila ko kallonsa take yi cikin wani yanayi mai kama da ɗimaucewa take faɗin, "Bello." Cikin sanyin jiki ya Muktar ya ƙarasa gefen gadon ya durƙusa bisa gwiwoyinsa bayan ya kwantar da Hibba gefen gadon, yana kallon Bello bakinsa na rawa cikin taruwar hawaye a cikin idanuwansa ya riƙo hannunsa guda ɗaya yana faɗin, "Bello, Bello, kai ne haka?" Ya faɗa duk yadda ya kai da dauriya da taurin zuciya sai da hawayen idanuwansa suka zubo. Ganin yadda shi ma Bellon ke kallonsa tunda suka shigo yake tsiyayar da hawaye. Muktar ya rungume shi kawai cikin muryar kuka yake faɗin, "Ka tashi don Allah Bello, kai kaɗai ne ɗan uwan da nake gani na ji daɗi, don Allah ka tashi, zuciyata tana rawa idan na kalle ka a cikin wannan halin. Dada, zo ki gani, zo ki ga yadda Bellon ki ya dawo." Haka ya Muktar yake ta faɗi yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Dada kuwa da ƙyar ta saki hannun Anisa. Ta ƙarasa ga Bello da Muktar, hawaye na zuba cikin kwarmin idanuwanta. Kallon Bello take bayan ta hau kan gadon, ta karɓi ɗaya hannunsa ta damƙe cikin nata. Kallonta yake cikin idanuwa. Hawayensa na zuba tare da yawun bakinsa. Hannu da ta saka tana share mai gefen bakin nasa take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gare ka muke kuma gare ka zamu koma. Allahumma ajirni fi musibati." Haka take ta faɗa sannan ita ma ta kifa hannun Bello akan fuskarta tana kuka mai taɓa zuciya. Bello kuka, ya Muktar kuka, Dada kuka, Anisa ma durƙushewa ta yi tana kuka. Haka ma Anti Rahila kukan take yi. Sai da suka yi kuka mai isar su sannan ya Muktar ya ɗago ya saka hannu ya share wa Bello hawaye da yawu. Ya ce, "Na maka alƙawarin ko da zan rasa duka dukiyata zan tashi na nemar maka lafiya Bello. Da izinin Allah za ka warke, za ka ƙara takawa da ƙafafunka, wannan alƙawari na ne." Miƙewa yana share ƙwalla ya fita daga ɗakin ya koma falo. Wayarsa ya fiddo ya lalubi Dr. Nura na asibitin Malam Aminu Kano, ya ci sa'a bugun farko ya ɗaga. Ko gama gaisawa ba su yi ba Muktar yake sanar da Dr. Nura zai kawo masa wani emergency yanzu nan. Cikin mamaki Dr. Nura ke faɗin, "Bataliyar sojojin ƙasa, wane ne kuma ba shi da lafiya?" Cikin share ƙwalla Muktar ya ce, "Bello ne ƙanina." Cikin tashin hankali Dr. Nura ya ce, "Subhanallah, menene ya same shi?" Ya Muktar ya haɗiye kukan da ke cin ransa ya ce, "Ban sanya zan maka bayani ba Doctor.
Amma dai muna tafa da shi yanzu. Ya faɗa yana jin kamar ya ƙara rushewa da kuka. Jin haka yasa Dr. Nura ya amsa masa a sanyaye, suka yanke kiran. Dr. Nura da Muktar abokai ne tun na yarinta, domin tare suka yi primary school ɗinsu har zuwa matakin secondary, kuma tare suka tafi ƙasar Chicago haɗo digiri ɗinsu na farko. Bayan sun gama ne ya dawo ya joining army, shi kuma Dr. Nura ya tafi ƙasar Malaysia ya karanci likitanci ɓangaren ƙashi. Ya Muktar bai koma ɗaki ba sai da ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon, ya rufe fuskarsa da tafukan hannayensa, ya sharɓi kuka son ransa, sai da ya ƙoshi ya share hawayensa ya miƙe ya koma ɗaki. Har zuwa lokacin kuka suke yi, babu mai rarrashin wani. Dada gwanin ban tausayi, ga tsufa ga jarrabawar Allah. Dafa kafaɗar Dada ya Muktar yayi wacce ke faman share wa Bello hawaye da yawun da ke zuba daga bakinsa, ya ce, "Dada, ki bar kuka haka nan, jarrabawar Ubangiji ne, addu'a za mu yi ta yi masa Allah ya bashi lafiya." Dada na kallon Bello take faɗin, "Dole na yi kuka mun tare, ka duba ka ga Bello fa lafiyarsa kalau. Anisa ta ce jiya yayi komai, koma me cikin dare ne abin ya same shi, zuciyata na bugawa, ina tunanin me ya samu Bello haka, ko kuma wane ne yayi wa Bello haka?" Ta faɗa tana tsiyayar da hawaye. Ya Muktar ya cije baki yana faɗin, "Ba mu sani ba Dada, wannan bayanin sai Bello ya samu lafiya. Yanzu dai asibiti za mu wuce, yanzu nan na gama magana da abokina Dr. Nura." Gyaɗa kai Dada ta yi, ta tashi tana share ƙwalla. Kai tsaye ya Muktar ya sunkuya yana faɗin, "Zan kai ka asibiti kaji, da yardar Allah za ka samu lafiya." Da ido ya bi shi da kallo yana limshe ido. Cak ya Muktar ya ɗago Bello ya kuma saba shi a kafaɗa zuwa waje yana faɗin, "Dada, ku zauna a nan, zan tafi asibitin da shi, abin da ake ciki zan kira wayar Rahila na sanar da ku." Kafin Dada ta yi magana, Anisa ta miƙe tana faɗin, "Dan Allah zani, zan bi ku." Ba tare da wani tunani ba ya Muktar ya gyaɗa mata kai, sannan ya fice daga falon. Da gudu ta bi bayansa tana fama da hijabin da ta yi sallah. Dada ba ta yi gardama ba domin jiri take gani kar ta je ta faɗi. Har waje suka raka su. Shi kansa Malam Inuwa da ya taimaka suka saka Bello a mota sai da ya fitar da ƙwalla. Ya Muktar ya shiga gidan gaba, Anisa ta zauna a baya tare da Bello. Ta cicciɓi kansa ta ɗaura a kan cinyarta tana shafa kansa, hawayenta na ɗiga a kan fuskarsa. Haka suka fice daga harabar gidan, motar tawagar ya Muktar ta mara musu baya. Karfe 11 daidai suka yi fakin a harabar asibitin Malam Aminu Kano. Kiran Dr. Nura ya yi, nan da nan sai ga nurses da gadon marasa lafiya tare da Dr. Nuran. Tun da aka fito da Bello daga motar aka ɗora shi a kan gadon marasa lafiya, nurses suka shiga gungura shi da gudu, Anisa na bin sa a baya. Dr. Nura ke sarƙe da hannun ya Muktar yana jin bayanin kan ciwon Bello. Cikin ƙarfin gwiwa ya ce mai, "Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina domin ganin ya samu lafiya." Lokacin da suka iso ƙofar emergency ɗin da aka shigar da Bello, yadda kai Muktar yayi ya ce, "Ina godiya abokina." Daga nan suka saki hannun juna a cikin sauri. Da sassarfa ya shige emergency room ɗin ya bar ya Muktar a tsaye yana sauke numfashi. Anisa ko waje ta nema ta zauna tana share ƙwalla. Su na gida tun bayan fitar su Muktar suna fama da zulumi a cikin zukatansu, suna fatan Allah ya bawa Bello lafiya. Sai wajen ƙarfe 4 na asuba Dr. Nura ya fito daga emergency room. Ya Muktar da ke tsaye a wajen yana safa da Marwa, bacci ko kaɗan bai zo idanuwansa ba. Gara ma Anisa ta bingire a nan kan tebur ɗin da take zaune, amma barcin bai yi nisa ba. Fitowar Dr. Nura ya sa ta farka, tana ganin ya Muktar ya bi bayansa, ita ma ta rufa musu baya. Suna shiga ofis ɗin, Anisa ita ma ta shigo. Cikin mamaki Dr. Nura ke kallon Anisa, wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba ta cikin hayyacinta. Cikin mamaki ya ce, "Wannan fa tare kuke?" Gyaɗa kai ya Muktar ya ce, "Matarsa ce." Cikin tausayawa Dr. Nura ya ce, "Ayya, sorry, zauna kin ji." Kamar majiri take gani. Ya faɗa a daidai domin Anisa ba ta gani sosai, yunwa ce da rashin barci ke ɗawainiya da ita. Da sauri ta nemi wuri ta zauna tana sharɓe ƙwalla. Dr. Nura da ya Muktar suna mata kallon tausayi. Shi ma ya Muktar kujera ya nema ya zauna yana faɗin, "Doctor, ya ake ciki? Kun gane matsalar da ta faru da Bello?" Kan Dr. Nura na duke ya ci gaba da rubuce-rubucensa, sai zuwa can ya ɗago yana zare siririn glass ɗin da ke idon sai ya ce, "A gaskiyar magana Muktar Jikamshi, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen gwaje-gwaje, amma ba mu gano menene matsalar ba. Duk na'urorinmu normal suke nuna mana. Sai dai zuwa gobe da safe za mu yi mai scan ɗin ƙugunsa da bayansa mu ga ko ta nan ne matsalar take." Dafe kai ya Muktar yayi yana goge hawayen da ke fuskarsa yake faɗin, "Ya Allah." Anisa ma danne kukanta take yi tana kallon ya Muktar yadda yake ɗauke hawayensa yana ci gaba da jin bayanin Dr. Nura.
Wannan shine karon farko da muka taɓa samun irin wannan case ɗin, a kawo mana patient ba lafiya haka, amma kuma mu ɗora shi akan duka na'urorinmu su ki nuna mana komai. Nuna mana suke komai na jikinsa normal ne. Ya Muktar ya girgiza kai yana faɗin, "Allah ne kaɗai masanin abin da ya faru." Ya faɗa lokacin yana miƙewa, hannu ya miƙa wa Dr. Nura yana faɗin, "Na gode, Doctor, zuwa goben dai idan ba ku gane komai ba zan mana booking ɗin jirgi na fita da shi wani babban asibitin ƙashi da ke New Delhi." Miƙewa Dr. Nura shi ma yayi yana faɗin, "Insha Allahu ina bayan ka, domin sun fi mu ƙwararru akan harkar abin da ya shafi ƙashi. Allah dai ya bashi lafiya." Ya Muktar bai yi magana ba illa jinjina hannu da suka yi. Lokaci ɗaya yana cewa Nisa, "Mu je gida." Dr. Nura ya ce, "Kafin ku dawo za mu kai shi ɗaki na musamman." "Ok," kaɗai ya ce suka fice daga ofis ɗin, yana gaba tana bin sa a baya. Bai bi ta zuwa gida ba, ita kaɗai ya saka inuwa direba ya komar da ita, shi kuma ya wuce masallacin cikin asibitin. Haka Anisa ta koma gida ta samu su Dada babu wanda ya rintsa, sun yi kuka har sun gaji. Ita ta daina kukan sarari sai dai na zuci. Nan ta zayyane musu bayanin likita, sai kukan Dada ya karu. Anti Rahila na nan rashinta suna nan zaune har lokacin sallar asuba yayi. Anisa bata yi wanka ba sai da ta wanke kayan Bello wanda ya bata, ta shanya a cikin banɗaki, sannan ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito. Dukkaninsu bayan sun idar da sallar, addu'ar samun sauƙi ga Bello suka yi ta jerawa. Karfe 7 na safe ya Muktar ya kira sa waya yana sanar da su an shiga da Bello, an yi hoton ƙugunsa da bayansa, amma sakamako ɗaya ne, su dai babu abin da suka gani. Kafin rana ta yi, labarin abin da ya faru da Bello ya karaɗe dangi. Dada har waya ta yi can Adamawa ta sanar musu, haka ma Anti Rahila ta kira Borno ta faɗa musu halin da ake ciki, shi ma ya Muktar daga ɓangaren sa ya kira sa Abba Kabiru ya sanar da su abin da ke faruwa. Kowa ya je sai abin ya taɓa shi. Kwana 2 Bello yana asibitin Malam Aminu Kano, duka sakamakon hotunan da aka yi sun fito, amma kuma babu abin da ya nuna wata matsala ya faru da Bello. Kogunsa lafiya lau, haka ma bayansa, amma kuma yana nan yadda suka kawo shi. Nurses ke kula da shi zuwa wannan lokacin. Daga Dada har Anti Rahila da Anisa sun fige sun gama ramewa saboda zulumi. Tuni kuma labarin halin da Bello ke ciki ta kai kunnen hukumar jami'ar Bayero University. Daga ɗalibai har malamai haka suke tururuwar zuwa ganinsa, duk da ba a bari a shiga a ganshi, sai dai ta glass ɗin jikin ƙofar. Duk wanda ya zo haka yake fita da kuka idan ya ga Mr. Bello cikin wannan hali. Kashi da fitsari duka kwance yake yi, baya iya tsinana wa kansa komai. Ko wanda bai san shi ba idan ya samu labari sai ya zubar masa da kwalla. A rana ta uku ne sa Abba Kabiru suka zo asibitin, shi da Abba Garba da ya Hashim, su ma sun tausaya wa halin da Bello ke ciki sosai, kuma sun goyi bayan a fita da shi ƙasar waje. A cikin ransu ba su taɓa kawowa cewa ɗansu na da alaka da cutar Bello ba. Tun safiyar ranar Muktar ya gama yi musu booking ɗin jirgi wanda zai kwashe su zuwa ƙasar India. Washe gari kuma sai Ali suka zo, su ma sai da suka zubar wa da Bello kwalla saboda tsabar tausayi. Ga Muktar shi ma da ya zabge lokaci ɗaya saboda damuwa. Ba su tafi ba sai washe garin ranar da siya Muktar suka lula ƙasar India. Ya Muktar, ya Sunusi, Dada, Anisa, Anti Rahila, Junior da Hibba, sai ya Hashim da ya bi su, sai fatan Allah ya sa a dace ake yi. Suna sauka a babban filin saukar jirage na ƙasar Indiyan, motar babban asibitin ƙashin ƙasar ta zo ta ɗauke su. Dama tun suna Kano Dr. Nura ya tura musu dukkan wasu bayanan gwaje-gwajen da suka yi wa Bello zuwa asibitin, bayan sun yi magana da babban likitan ƙashi na asibitin, Dr. Kabir Khan. Ba Indiyan likita ne wanda ya karanci sashen ƙashi. Hatta da hotel ɗin da za su sauka sai da Dr. Nura ya yi musu booking. Suna zuwa cikin asibitin, Dr. Kabir Khan ya karɓe su hannu bibbiyu. Nan da nan aka shiga da Bello zuwa cikin ɗakin bincike. Duk da bayanan da Dr. Nura ya tura musu ta imel ɗinsu, to dokar asibitin ne da kuma tsarin aikin sai sun sake ɗora shi akan na'urorinsu domin gano inda matsalar take. Nan suka wuna asibitin ba su samu wani bayani ba, tunda har zuwa lokacin ba su fito da Bello daga ɗakin gwaji ba. A wani hotel suka sauka, Anisa da Dada ɗakin su ɗaya, ya Muktar da Anti Rahila da 'ya'yansu ɗakin su ɗaya, sai ya Hashim da ya Sunusi su ma ɗakin su ɗaya. Kowa ka gani cikin damuwa su kuku, kar ma Anisa ta ji labari, wacce duk ta zabge a tsaye, idanuwanta sun yi zuru-zuru. Ga rashin barci, ga damuwa, kukan da take yi na zucin ma ya tsaya, yanzu na fili take yi, sai tana zaune kawai kaga hawaye na zuba daga idanuwanta. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube, Bullet ta YouTube.